Tsohon INEC boss Professor Attahiru Jega da kuma Ibrahim Gambari, Dr. Ibrahim Gambari, da kuma Dr. Kabiru Yusuf, da kuma Abubakar Ibrahim Balarabe, da kuma Dr. Usman Bugaje, da kuma Professor Abdu Usaini Abdu sun yi tattaunawa akan matsalolin da yake faruwa a Najeriya, State of the Nation. Sun ce matsaloli da tashin hankali da Najeriya take fama da shi zai iya kawo barazana ne ga Najeriya ta zama a matsayin ƙasa Najeriya. Wato barazanan insecurity da muke fama da shi a Najeriya, idan ba a magance shi ba, zai iya zama barazana a matsayin Najeriya ta zama ƙasa ɗaya. Sun yi magana guda huɗu wanda yake da muhimmanci a taron da suka yi. Sun yanke hukunci, bakinsu ya zo ɗaya, sun yi magana suka ce Najeriya muna fama da rashin tsaro, insecurity. Ya ce Najeriya muna fama da electoral manipulations, wato an sayi INEC, akwai yunƙurin maguɗin zaɓe. Sannan kuma muna fama da weakening democratic institution, wato muna fama da wannan three tiers of government sun riga da sun yi compromise, an yi manipulating nasu. Suna maganan cewa majalisar dokoki, National Assembly, majalisar dokoki suna under executive, ba sa exercising ɗin duties da constitution ta basu, ba sa exercise, sun zama spare tire, sun zama rubber stamp, sai abin da shugaban ƙasa ya gaya musu, ba sa yin abin da ya dace, kuma wannan barazana ne ga ƙasanmu. Sannan sun yi magana akan judiciary compromise, wato an riga da an yi manipulating ɗin judiciary system, that is judiciary. Yanzu hukunci sai abin da gwamnati ta gaya wa alƙalai suke yanke hukunci. Ba sa iya wanke hukunci, alƙalai ba sa iya yanke hukunci bisa gaskiya da adalci. Wato sun riga da sun yi compromise, an riga da an siye su, ba sa yin abu a matsayinsu na judicial system wanda suke da credibility. Sun riga da sun yi distrusting ɗin public trust. Wato 'yan Najeriya sun yi losing ɗin trust wa judicial system, judiciary gaba ɗaya, ɓangaren alƙalai, saboda ko da ka kai ƙara kotu, idan akwai interest na gwamnati, to gwamnati za ta yi nasara a kanka. So judiciary sun yi compromise. Suka ce dole ne suna kirawa civil society, suna kira Nigeria Bar Association akan su tabbata cewa a 2027 an yi free and fair election. An yi free and fair election saboda INEC ta riga da ta yi compromise. Ba suna kira da malamai, suna kira da civil society, suna kira da Nigerian Bar Association su tashi su yi magana. In ba haka ba, ƙasanmu tana dab da rushewa. Sannan kuma sun ƙara yin bayani akan cewa matsalan tsaro da muke fama da shi matsala ne wanda yake fuskantar West African country, musamman kamar Nigeria, Mali, Niger, Burkina Faso. Duk wannan ƙasan suna fama da insecurity kamar yadda Najeriya take fama da shi. Suka ce suna kira da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu da ya ƙirƙiro wani ambassador wanda zai yi linking da West African country to Sahel state, that is AES. Ya zama na cewa akwai kyakkyawan mu'amala tsakaninmu da AES, that is Sahelian state, that is state Niger, Burkina Faso da kuma Mali. Ya zama na cewa wannan ambassador yana sanin abubuwan da yake faruwa a wannan yankin saboda mu haɗa kai da su saboda a kawo rashin tsaro ko kuma ƙarshen rashin tsaro a Najeriya. Suka ce abubuwan da yake faruwa a Najeriya suna kowa da kowa, musamman malamai, suna da part da za su yi, suna da vital role da za su yi playing wurin yadda za su yi tashi su yi magana akan cewa democracy compromise, that is yanzu babu 'yancin demokradiyya a Najeriya. Sannan kuma National Assembly suna under executive. Sannan kuma alƙalai sai abin da gwamnati ta faɗi. Sannan kuma INEC sun riga da sun yi compromise, sai abin da gwamnati take so. Wato akwai yunƙurin maguɗi a 2027, amma suna kiran civil society, malamai, Da kuma Nigerian Bar Association su tashi su yi magana saboda su ensure cewa akwai za a samu free and fair election. Ya ce wannan shine zai guarantee zaman lafiya a Najeriya. Allah ya taimake mu.